Abu na farko, kwanan nan ababen da suke faruwa a jihar Katsina na maganan hare-haren 'yan bindiga, tare da wasu ƙananan hukumomi sun ɗauki tsarin tattaunawa yadda za a yi su kawo ƙarshen matsalar nan, amma ababen da suke faruwa tsakani da Allah ba su da daɗi. Wata kafar yaɗa labarai ta DCL ta kawo lokuta mabambanta, ta tattara rahoto. Adadin ɗaliban da aka ɗauka a makarantun boko lokuta mabambanta ya kai adadin ɗalibai 300 da wajen 30. Sannan makarantun da wannan matsalar ta ja aka rufe a jihar Katsina kaɗai sun kai wajen makarantu 52. Don Allah, kuma za ka samu duk ariyar da dama ake wannan fitinar, daga cikin mafi ƙarancin cutuwar da za ku yi karatu kan sai an haramta ma al'umma ku shi. Ba haka ba ne? To, shakka babu ababen da ke faruwa a jihar Katsina a wasu yankuna, ababen ba su da daɗi. Sannan sai ga ɓullar wani rahoto wanda BBC ta kaito, wanda ke bibiyar shafinsu zai ga cewa ko kwanan nan an je an samu mutane a masallaci suna sallah, an kashe wajen mutum 28. Eh? Saboda haka su waɗannan ɗan bindigan, wallahi tallahi muna kiransu su ji tsoron Allah, su tuba, su bari. Amma wannan abin wallahi Allah ba zai bashi ya ci gaba da tafiya a haka ba. Ko musamman a daidai lokutan da aka buɗe ƙofofi na a zo a tattauna, wanda yake da matsala a zo a tattauna don a samu waɗannan abubuwan a kaiwa akwai ƙarshen su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ifala zawalid duniya ahwanu indallahi, a waye gari duniyar babu ita gaba ɗaya, ciki har da Ka'aba duk kimarta, ya fi sauƙi a gurin Allah a ce a kashe ran mumini ƙwaya ɗaya ba bisa ga ƙa'ida ba. Sau da haka saƙon da muke aikawa a dukkan majalisoshinmu na karatu, mu mun san saƙon yana zuwa musu. Sau da haka ku ji tsoron Allah, ku tuba. Lokaci yayi da ya kamata ku bar al'ummar nan ta zauna lafiya. Ku ji tsoron Allah, waɗannan ababen da kuke yi ku bari. Magana ta ƙarshe da zan yi. Kun san daga cikin matsalar da muke fama da ita a Najeriya, ba a karɓar tuba. A ba a karɓa. Allah dai ya taimake mu, shi dai Allah ɗin yana karɓa. Allah ya faɗi cewa alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati. Allah ba shi yake karɓar tuba ba. Me yasa na ce ba a karɓar tuba? Zan ba da misali guda ɗaya. A shekaru kaman 3 da suka wuce haka ko 4, tun Ganduje na gwamna, akwai wata yarinya lokacin da ta fito ta yi wa matar wannan mahaifiyar Malam Daurawa batanci. Ba wai maman Malam Daurawa ba, a'a, mahaifiya, ba wai mahaifi, a'a, shi kansa Malam Daurawa ya haifi yarinyar. Dan na tabbatar da cewa ɗansa kaɗai ya girmi wannan yarinyar. Amma da Malam Daurawa wata magana da ba ta yi mata ba, ko magana ce ta ilimi akwai ta a rubuce, haka ta fito ta taɓa shi, ta taɓa mamarsa. To wannan abin a lokacin sai abin ya taɓa ni. Da na zo ne magana, sai magana ta yi zafi, cewa wayanda suke yin kaza za a yi kaza kaza. Ɗan uwa suka taso, da suka taso kuma na zo na faɗa cewa abin da ya ɗibe ni ɓacin rai ne, kalaman da na yi na janye su, kuskure ne. Don ku gane ba a karɓar tuba. Tare da na ce wancan lokacin waɗannan kalaman da ne kuskure ne, na janye su. Yanzu da wannan hadisar take faruwa, sai aka sake ɗauko abin, sai aka dawo da shi. To idan yanzu ni ina malamin addini, in faɗi magana in yadda cewa abin da na faɗa ba daidai ba ne, na janye shi. Kaga mutum kaman yana da mutunci, kaman mai kirkin cikinmu, shi zai iya ajiye wannan wanda ka ce kuskure kai, amma ba zai iya ajiye wanda ka janye ba. Yana jiran in wani abu ya faru ya sake ɗauko abin ya yi, ya sake dawo da shi. So wanda bai san me ya faru ba, in ya ga bidiyon a yan kwanakin nan, sai ya ɗauka cewa kwanan nan aka yi wa. To in ya zamanto malaman ma wanda zai yadda ya yi ba daidai ba ya janye kalamansa, ana iya mai irin wannan. To dan Allah ya kuma wanda yake aikin ɓanna ya ce ba daidai ba ne.
Ya dawo ya tuba, yaushe za a karɓi tuba? Eh, shi yasa kai gode ma Allah da muka yi, Allah da ya zamanto ya yi ilani ta alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadi. Mutum yana shaye-shaye, kuma yi wa'azi cewa shaye-shaye ba kyau, ya tuba, ya ji tsoron Allah, ya bari. In ya tuba ya bari, wata rana wani in ya tashi zai aibata shi, sai ya tuna mai cewa tsohon mashayi ne. Mutum yana sata, kuma yi wa'azi, ya tuba, ya yi mai ya bari. Wata rana mai kirkin cikinmu ne wanda kake ganin mai addini, in abu ya haɗa shi da shi sai ya tuna mai, sai ya ce ai tsohon ɓarawo ne. Ba haka ba ne? Mutum ne zai musulunta, ya shigo addinin musulunci, wani in ya tashi in zai aibata shi sai ya ce aiwa ai gobe ne. Haka fa ita ce ɗabi'ar mu fa. Eh, saboda tsabar rashin kirkin da mutane suke da shi. To da ka wa'annan maganganun ba yanzu na yi su ba, kuma duk wanda yake jin tsoron Allah munsifi ne. Da muka ɗauko yanzu wani aiki ana ƙoƙarin a ceci al'umma, sai a ɗauko wancan sai a alaƙanta shi da wannan, ana ƙoƙarin sai an lalata abubuwa. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan lamarin. Aikin da muka ɗauko na yadda za a yi yankinmu ya zauna lafiya, abinda ko muke buƙata gurin mutane shine addu'a. Ga waɗanda suke masoya ne, shi maƙiyi ka rabu da shi, duk abin da za a yi ba za ka taɓa iya mai daidai ba. In ka fito ta nan, zai fita ta ina? Zai fito ta nan. In ka faɗi wata magana yau, gobe sai ya faɗi me wata magana. Mutane, ina rantse muku da Allah wanda ya tsere sama babu ginshiki. Billahi allazi, a yankunan da fitinan nan suke, inda mutane malamai sun san bala'in da mutane ke rayuwa a ciki, wallahi ba za a dawo cikin gari ana gaddama karatu ba. Eh, yanzu waɗannan mutanen da aka je aka karɓo ga 42, ga 88, da takwas ne ko? Da shida. To da takwas. To 82 ga 44 da biyu nawa zai baka? 88 ga 42. 130. Muna zaune fa aka nuna wa duniya mutanen nan cewa ga halin da suke ciki. Ko kun san cewa mutanen nan a inda aka je aka ajiye su a damunan nan, ruwan saman nan in ya sauka a kansu yake karewa? Ko kun san cewa mutanen nan a awa 24 abinda ake ba kowa na abinci ya rayu loma ɗaya? Suna faɗa mana cewa sanda hoton ya bayyana an tura jami'an tsaro don su je su yi faɗa da su a kwato su. Da aka je aka fafata aka fafata, abun bai yiwu ba. A ran da jami'an tsaro suka je aka yi faɗa da su, kwanan su 3, na rantsi da Allah, ba a ba su abinci bayan ga buhu. Mu da muke zuwa waɗannan area, da ku fahimci wani abu, ba wai irin wannan matsalar ta faru ba, na rantsi da Allah ko jirgin sama ya gitta haka suka gan shi, to tsammanin suke mutanen da suke rayuwa da su a wannan society su suka kai wa jami'an tsaro rahoto. To duk wanda ke area, kana iya zuwa ka ga gari babba, amma in dare cikin damunan nan, dan Allah ku tausaya, sai dai jama'ar garin da mace da tsoho da yaro da kowa su bar gidajensu su je kan bishiyoyi su kwana cikin damunan nan. Eh, so masifatin da mutane kowa yana cikin gari, sai in malami ne sai ya shigo masallaci irin wannan, an kunna ma fanka ko AC, ya gyara hularsa, sai ya tashi kura. Ko kuma da ba cikin matsalar kuke ba, sai ku biye mai ai takabbara. Ba haka ake yi ba? Sannan yanzu duk wanda aka kama mamarsa ko shi kansa, in aka ce ai negotiate, a tattauna a karɓo shi, zai yadda. Amma saboda wani ne ya shiga hannu ba shi ba, ya ce a'a, ai faɗa. Masifa ce Allah ya jarrabi ƙasa da ita. Eh, ‘yan jaridu, taimakon da za su yi, kas su biye wa mutane ‘yan cikin gari ana ta yamutsa hazo da su, su je location ɗin da fitinan nan suke, su ɗauko ra'ayin mutane su ji. Na faɗa na ce nan cikin mu kakaf ba wanda yanzu zai ɗauki mamarsa da babansa ya kai su asibiti, da matarsa da 'ya'yansa, ya jinyar su na shekara ɗaya, amma daga ran da ya kai su asibitin aka kwana aka tashi, ciwo kullum ƙaruwa yake.
A shekara ɗaya yana jinyar su, sannan a shekara ɗayan nan kullum ciwo ƙaruwa yake ci. Ya rantse da Allah, ko sauƙi bai samuwa, shi dai haka zai ci gaba da jinyarsa, zai jira. Tsakaninku da Allah, cikin ku waye zai wa babansa da mamarsa wannan mu'amala? Daga ran da ka ɗauke su, na rantse da Allah, ko sati ɗaya aka yi kaga ciwo kullum ƙaruwa ake ke, za ka nemi wani solution ɗin ko ba za ka nema ba? Haka ne ko ba haka ba ne? To al'ummar gaba ɗaya, rigimar nan ta fara a wani ɗan tsukuku na ƙauye a Zamfara, ta zo ta mamaye local government ɗinsu guda 14, ta tsallako mana ta shigo Kaduna, ta tsallaka ta shiga Naija, ta shiga Katsina, ta shiga Sokoto, ta shiga jihar Kebbi, ta ci jihohi nawa? Eh, to ga Kogi. To wasu na nan saboda yaƙin su ba jami'an tsaro ba ne, rayukan ba su take ci ba. Sannan fitinar inda take ba a nan suke rayuwa ba. Sun ce a'a, in akwai wani solution ɗin, tunda wannan an ga matsalar ƙaruwa take, in an bi shi ko zai kawo sauƙi, to an ci amanar ƙasa, an ci amanar mutane. Eh, sai in ta mamaki wallahi malam, malamai sai su zo su karanta wala taqafu ma laysa laka bihi mi, su kuma matsalar nan su ma ba su santa ba da suke sa baki. Malami zai ce Allah ya ce fasalu ahlal mai, sai ya zo kuma shi bai tambayi waɗanda suka san yadda matsalar take ba. Sannan ku fa gane, gwamnatin da take jami'an tsaron nan nata ne, su suka yadda daga cikin hanyar da zai taimaka ƙasar nan ta zauna lafiya akwai waɗannan wa hanyoyin. Kuma mun rantse da Allah, mu a matsayin da'awar mu da bai cikin tsarin ta yin fito na fito da shugabanni, nauyin da aka ɗora mana dan wace hanya za mu bi a samu sauƙi. Yau in gwamnati ta ce ba ta buƙatar aikin nan, wallahi mun ajiye shi. A yanzu da take buƙatar a bi hanyoyin dan a zauna lafiya, doka ce ƙasa kenan ta yarda da ita, ba cin amanar ƙasa ba ne. Sai ran da ta ce ba ta buƙatar aikin, in an ci gaba da yi a lokacin ya zama haramtaccen wa. Amma yanzu ba haramtaccen aiki ba ne a doka. Sai wani ya zauna shi ba jami'in tsaro ba kuwa ba, kawai abin da ya iya shi kenan ya ta surutu. Maimakon da za mu yawaita addu'o'i da yawan waɗannan maganganun, da ya fi mana alkhairi sama da maganganun da mutane suke zauna suna yi. Saboda haka mu yanzu abin da muke buƙata, wannan aikin yadda za a yi a ceto al'umman nan. Wani lokaci abin da muka fahimci matsalar yanzu kamar alaƙan ɗa da uba ne. Akwai lokacin da yaro zai taso, akwai abin da yaro yana fuskantar matsala, amma uba zai ƙyale shi ba don kuma dan ya zama mutum. To mutanen da ke cikin gari suna rayuwa, in muka biye musu, to al'umman mu gaba ɗaya sai an zo an rusa yankin nan. Ka je ka gani a wayannan area inda mutanen ke rayuwa fa, wayannan mutanen bas wallahi wani bai san wani shugaban ƙasa Tinubu ba. Su wayannan su ya sani a matsayin su ne shugabanni, a wajen su yake karɓar umarni da hannu. Kai sai da ta kai fa hatta tsakanin rigingimun aure suna shiga. In matarka na da complaint, sai ta je ta kai musu ƙara. Sai a zo a sa a nemi guri, a sa kujera, a yi shimfiɗa, sai a karanto wani laifi kai. Kaga in kana rayuwa a can, matarka ko cizon ka kai, dole ka haƙura wallahi, saboda ka san ba magana ba ce ta abu wata ƙa'ida. Abu ne kawai da sun ji bayanin da ya kama hankalinsu, ita take da gaskiya, ba ka da gaskiya, to za ka gane kuranka. A haka fa mutanen nan ke rayuwa. Shi yasa yanayin yadda suke rayuwa a area yana cikin abin da yasa ga yaƙin akwai matsala. Ba jami'in tsaron da zaka je ka ajiye a irin waɗannan dajin ko irin ya rayu don ya tsare mutane. To in aka tura, in faɗa ne, in an yi awa 1, 2, 3, 4 ko kwanaki ana faɗa da su, da an juya ba, to duk kuma mutumin da ke area an sai mai bala'i fa. Haka fa ake rayuwa fa. To sai ya zamanto su da kansu sun kwammace rayuwar ta fi musu sauƙi wajen alaƙa da su sama da a ce ga jami'in tsaro, saboda su suna ganin in jami'in tsaro ya zo ma bala'i ya ja musu. Saboda haka da sun ga cewa ga jami'an tsaro nan zuwa, su da kansu za su buga musu waya cewa fa ga fa jami'an tsaro nan zuwa, dan kada bala'in ya tashi dawowa ya dawo kansu. To yaushe yaƙin zai yi? Eh.
Rashin sani.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Jami'an tsaron nan na ƙoƙari. Na faɗa jiya a wata kafin sadarwa, na ce da yawa wanda ke zaune a cikin birni bai sani ba. Na rantse da Allah, babu wani ɗan ta'adda da ya isa ya zauna a cikin gari irin yadda kake zama da network a ko ina yake a duniya ba a kai kanshi ba. Na ce amma a duba a gani, America tana super power, ta san Osama bin Laden yana rayuwa tsakanin Afghanistan da Pakistan, amma har Osama bin Laden ya bar duniya, America ta kasa kama shi hannu da hannu. Dala ba ta san inda yake rayuwa ba, amma ya aka yi ta kasa kama Osama bin Laden hannu da hannu? To sai a zauna kullum a ta cewa jami'an tsaro ba su iya ba aikin nan, ba a ga dama ba ne. In an ta yaya za a yi mutum yana cikin gari da ya yi laifi an sanya za a yi a kamo shi, amma a ce ɗan ta'addawa ne? Ko shi wanda kake maganan ɗan ta'addan ya dawo ya rayu cikin garin, ka gani ba za ka kai kan shi ba. Ko kai ka tsallaka kai can, shikenan. In kuma kana musu, tsallaka can, sai ka je can kai ta cillo saƙonka daga can, ka faɗi abin da ka ga dama, ko kuwa? To sai na faɗa na ce da yawa ba a sani ba inda suke. Wallahi in kana da alaƙa da harkar tsaro, wallahi dole ka yarda cewa jami'an Najeriya na tsaro wallahi suna ƙoƙari akan matsalar nan fiye da yadda ba kwa zato, kuma tana cin rayukansu. Amma lokacin zanga-zangan nan da aka zo yi, ka duba mutane saboda rashin mutunci ba, zuwa suka yi bakin Government House a Zamfara suna sai Turji don su ɓatawa jami'an tsaro rai. Ba ka suka yi ba? Kuma wani ya fito ya ce yana musu barka da zuwa a matsayinsu na masu zanga-zanga, kowa ya ajiye account ɗinsa, za a saka min kuɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda na sa ya gwada account ɗin, sai da ya gwada daga 1 zuwa 10, wallahi duk kwaran account mai kyau mutane suka tura dan Turji ya turo musu kuɗi. Haka fa ake rayuwa a ƙasar nan fa. Saboda haka mu muna kira, mu dai yanzu abin da ke gabanmu shi ke gabanmu. Wanda zai kyautata mana zato yayi, wanda zai munana ya rage na shi. Wa inda lahi tajtami'ul khusum, masu husuma za a haɗu a gaban wa? A gaban Allah subhanahu. Fatan da muke, Allah ka sa duk inda muke mu zama mabuɗi na alkhairi, mu zama makulli na sharri. Kullun yana cikin addu'ar da nake yi cewa ina roƙon Allah kada Allah ya jarrabe ni a ce ina daga cikin waɗanda wallahi ko karatu na zo yi guri mutane na da rigima, in ba zan zama sababin haɗuwar kansu ba, zan zama sababin da za su ƙara watsewa ne, gara kada in yi karatu. Mace da namiji fa idan suna zaune lafiya, zaman aure, wani ya zama sababin rabuwarsu, Annabi ya ce Allah ya tsine mu wanda ya haka, ina kuma ga al'umma ka ba da gudunmawa wajen darewarta. In za ka faɗi kalma a matsayinka na musulmi a social media, kafin ka faɗe ta ko ka rubuta, tsaya ka yi tunani abin da Annabi ya ce, man kana yu'minu billahi falyaqul khairan. To tsaya kai tunani, in kalman alkhairi ne ka faɗa, an ba alkhairi ba ne ka ja bakin ka kaiwa kai shu. Su ƴan uwa da suke masoya, to abin da muke buƙata daga gurin su shine addu'a. Sannan a gane daga ƙarshe, yau inda za mu je guri a yi sulhu a samu matsala, gwamnati ta ce a sake komawa a daidaita, wallahi za mu koma. Saboda ku gane, yanzu duk wanda yake babba ne a gidansu, za ka ga in akwai mata da suka yi aure da waye, da wuya a yi wata ɗaya ka ga wata rigima ba ta taso ba. Dala ɓannar da ta ɗauki sama da shekara 10 ana yin ta, kuna ganin an yi wa masu ƙoƙarin daidaita ta adalci, ana tsammanin da an shiga an fita a tsammanin komai ya gyaru lokaci ɗaya? Za a iya samun matsala ko ba za a iya samu ba? To haƙƙinmu ne in an samu matsala, in an ce a koma a gyarawa matsalar, kamar yadda duk wanda ke case ɗin aure tsakanin mata da miji ya san suna iya samun rigima, su kwaso su taho gurinka ka daidaita su, a tafi a tafi, wani lokaci a sake samun wa matsala a dawo. To in tsakanin mata da miji ana yin haka, tsakanin ƴan uwa, to rigima da ta ɗauki lokaci shine wani ke tsammanin cewa rana ɗaya da mun ji an zauna shike, wata ta kai ga an ɗauki makami, wani ya kashe wani, kawai yana tsammanin shikenan rana ɗaya lokaci komai ɗaya wuce. Ba a yau matsalar adalci ba. Saboda haka in an samu matsala aka ce a koma a yi ƙoƙarin a gyara, za mu koma mu gyara da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.